أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya ganar da mu addininsa wanda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kai. Allah ka raba mu da abubuwan da ba su tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka kiyashe mu aikata su. Kamar yadda 'yan uwa kuka gani, wato ban fiye son yin magana musamman irin su akan irin su Sheikh Dahiru Bauchi ba. Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana. Allah ka ganar da shi hanyar ka. Allah Maɗaukakin sarki ka ba shi ikon bayani bayan ya gane. To amma idan na fahimci cewa an fitar da wata magana kuma akwai alaman magana ta yi tasiri, to ya zama wajibi a kanmu mu haska wa jama'a. Idan suna ganin wannan magana dalili ne a wajensu, to har ga Allah mun fita cewa wannan magana ba dalili ba ce. Mun yi bayani, wanda ya so ya karɓa, wanda kuma bai so ba ya ban mana kayanmu, tare da mutunta mai shi da ya faɗi, babu aibatawa, babu zagi, amma magana ce ta addini. Yawa shi kuma magana ta addini ba wanda ake dubawa a ga ƙimarsa, duk abin da ya faɗi a yadda a sallama, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda Imam Malik yake faɗi, kowanne daga cikinmu in ya faɗi magana ana iya karɓa, ana iya mayan masa. Ya ce sai dai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yi nuni zuwa ga kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Haka kuma Shekul Islam bin Taimiyya a cikin Majmu'ul Fatawa, haka kuma Ibn al-Qayyim ya kawo a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yace amma wujubu ittiba'il qa'il fi kulli ma yaqulu min ghairi dhikri dalilin yadullu ala sihhati ma yaqulu falaysa bisahihin. Yace bal hadhihi al-martabatu hiya martabatu ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam allati la tasluhu illa bihi. Ibn Taymiyya ya ce amma wajabcin bin mai faɗin magana cikin duk abin da yake faɗi ba tare da ya ambaci dalili wanda ke nuni kan ingancin abin da ke faɗi ba, ya ce ba daidai ba ne a ce dole kuma sai an bi shi. Ya ce bari dai wannan matsayi matsayi ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma baya dacewa ga kowa sai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda shi yana da garanti daga Allah, yana da shaida daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyin yuha. Allah kuma ya ce wa in tuti'u tahtadu. Allah ya ce ya ayyuhar rasul, Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Haka Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shi yasa za mu ga magabata, musamman wato limamai jagorori na waɗannan mazhabobi wanda suka fi shahara guda huɗu, za ka ga kamar irin su Abu Hanifa wanda shi ne na farko, kamar irin su Imamu Malik, kamar irin su Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad. Za ka ga suna ishara idan suka faɗi ya ci karo da na Annabi sallallahu alaihi wasallama, a jefar da nasu. Haka ne, saboda Annabi shi aka sani sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa cikin kabari shi za a tambaye ka, yawa man nabiyuka za a ce ma. Shi yasa za ka ga hatta mai Akhdari da ya zo ya yi ishara kan kasancewa wanda za ka yi koyi da shi. Da ya zo gurin malamai sai ya ce wa yas'alal ulama'a, ya tambayi malamai. Shi baligi abin da ya shige masa duhu ya tambayi malamai. Amma wajen koyi fa sai ce wa yaqtadiya bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama.
Ya ce amma ya koyi da waɗanda suke bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu sani cewa Allah ya kafa mana hujja, Allah ya tsayin mana da dalili, ba mu da hujja gobe alkiyama, saboda Allah ya umarce mu da bauta, saboda shi ne sila ko in ce hikima na halittanmu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan bauta. Haka kuma Allah ya ce wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a, ku bauta wa Allah kada ku haɗa Allah da kowa. To kaga wannan Allah ya yi mana umarni mu yi bauta saboda Allah ya tsaye mana da hujja gobe alkiyama. Kakkace baka sani ba, ka nemi karatu, kamar yadda manzo sallama ya ce talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Sai Allah ya aiko mana manzanni waɗanda za su koya mana yadda ake wannan bautar. Allah ya ce Allah ke cewa wa in min ummatin illa khala fiha nadir. Allah ya ce wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce haƙiƙa lalle mun aiko manzo cikin kowace al'umma saboda me? Saboda su bauta wa Allah, su nisanci ɗagut. Haka zaka ji kuma Allah maɗaukakin sarki yana faɗi dangane da manzanni. Allah ya aiko su ne saboda bayi mutane kada ya zamanto suna da hujja gobe alkiyama akan Allah. Allah ya ce rusulan mubashirina wa munzirina li Allah yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Allah ya ce rusulan manzanni ne su, mubashirina masu bishara, wa munzirina masu gargaɗi, saboda me? Li Allah yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul, saboda kada ya kasance bayi mutane suna da hujja ga Allah gobe alkiyama. Shi yasa Allah ya aiko manzanni saboda su tsaye da hujja. Haka kuma Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula, ba mu kasance masu yin azaba ba har sai mun aiko manzo. Shi yasa zaka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce mu koyi da shi, saboda koyi da shi shine sharadi na karɓar aiki. Idan sallah zaka yi, manzo Allah ya yi sallah. Idan azumi zaka yi, manzo Allah ya yi azumi. Wata rana ya tashi a tsakiyar sahabbansa sallallahu alaihi wasallama, ya hau kan mumbari, ya tada kabbara, ya yi karatu abin da ya sauƙaƙa, sa'an nan ya yi ruku'u, ya ɗago daga ruku, bayan zai yi sujjada ya sauko da baya da baya ya yi sujjada a ƙarƙashin wannan mumbari. Haka kuma bayan ya wannan ya ƙara komawa, bayan ya idar sallallahu alaihi wasallama ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina sallah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Allah maɗaukacin sarki yake gaya mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Allah ya ce haƙiƙa koyi kyakkyawa ya tabbata ya zama wajibi gare ku cikin ɗabi'o'in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai Allah ya ce liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wato dan ka sani cewa sai an yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ke ba da lada. Allah baya sauraron kowa sai wanda ya biyo ƙofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah baya ba da lada sai wanda ya biyo ta hanyar ƙofar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa faɗin Allah maɗaukacin sarki cikin Suratul Mulk, Allah ya ce tabarakal ladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai Fudail bin Iyad yake cewa ahsanu amala, ya ce akhlasuhu wa aswabuhu. Suka ce ya Aba Ali ma akhlasuhu wa ma aswabuhu? Sai ya ce innal amala idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba. Yace al khalis idza kana lillahi azza wa jalla wa sawabu ma kana ala sunnah. Haka a cikin wato ar-risala ta Ibn Abi Zaid al-Qayrawani zaka ga yana cewa imani baya inganta sai da faɗi, haka faɗin baya inganta sai da aiki, aikin baya inganta ya ce sai da niyya, gaba ɗaya kuma ba sa ingantuwa sai ya dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa wannan duk shimfiɗa ne. Shi yasa to duk yanda za a yi kai sallah, wato wajibi ne ka san yaya manzon Allah ya yi sallah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani ibada wanda za ka yi na addini ka yi ƙoƙari ka gane yaya manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallama. To mu sani cewa abin da ya sa ne wannan shimfiɗa shine Wato ba shakhsiya ake kalla ba, manzan Allah ake kalla sallallahu alaihi wasallama, ya yayi sai ai koyi da shi. Shi yasa wani fahimta ko wani zance na wa'insu malamai in dai ba shi da dalili, wato wanda ya zama cewa yana dogaruwa zuwa ga shi wannan zance nasu, to zaka ga ba a karɓa. Shi yasa zaka ga malamai suke da ƙa'ida cewa a ƙawalul ulama'i yustadallu laha wa la yustadallu biha. Haka su zantukan malamai suke, saboda ana faɗin me Allah ya faɗi, me manzan Allah ya faɗi sallallahu alaihi wasallam. To a gurguje zan yi bayani akan abin da wato na ce yana da kyau na ɗan yi bayani a kai. Lura da cewa yanda abin ya fita sai na ga wa'insu suna zata Shehu dalili ya faɗi. To duk da yake cewa akwai zantuka na Shehu da yawa, amma ba na so na yi magana akan Shehu saboda ba don komai ba, saboda Shehu baba ne. Amma idan ya zamanto cewa waɗansu sun ruɗu da wannan bayani, to dole ne mu zo mu bayyana wa al'umma, wato mu sauke nauyin da Allah ya ɗora mana. Sannan kuma fahimta Allah ne ke fahimtarwa. In alaika illal balag, laysa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shine. To da haka yanzu zan sa shehu ya faɗi. Shehu ya yi wani bayani ne wanda yake bayanin gaskiya ni a fahimta ta, shi yasa na ce ni jahili ne. Haka kuma idan 'yan uwa 'yan ɗariƙa, ɗaliban ɗaliban Shehu, idan suka zo za su nuna min wajen cikin littattafai. Mu sani cewa duk ilimin nan da addinin nan kaka a cikin littattafai muka same shi. Littattafan nan ya ƙunshi na fiƙihu, ya ƙunshi hadisan Annabi sallama, wanda a ƙa'ida na addini, kamar in ce yadda malaman usulul fiqh suka fi wato ambatar wannan tafasil ɗin, waɗanda suke bautar Allah kashi uku ne. Wato malamai suka ce akwai wanda yake almujtahid. Wato shi almujtahid shine wanda ya kai, wato ya cika wa'insu shurut da aka ambata, yake da malaka ta istinbati, zai iya shiga cikin ayoyin Alkur'ani ya istinbat al-ahkam ta hanyar amfani da ƙawa'id na usulul fiqh da kuma wato ƙawa'id na fiqh, ya istinbati, an gane, wato ya zaƙulo wani hukunci cikin ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama. To wannan shi yake shiga, in ya zo bayan ya shiga ya yi istinbatin sai ya turo abin, an gane, sai ya turo abubuwan da ya fahimto a cikin Alkur'ani ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daman shi fiƙihu shi daman fahimta ne. Amma za ka ga wato ana gina shi ne akan dalili, saboda akwai dalilin da za a fahimto. Shi yasa idan ka ji ana faɗin cewa babu dalili, sai dai a ce ai ya kamata ko kaza ko kaza, babu dalilin da aka istinbati, to wannan ba fiqh sunansa ba. Saboda kamar yadda mai Nazmul Waraqat ke faɗi, yake cewa wal fiqhu ilmu kulli hukmin shar'i ja'a ijtihadan duna hukmin qat'i. Shi fiqhu hukunci ne na dukkanin wani hukunci na shari'a, an gane, ilimi ne na dukkanin wani hukunci na shari'a, ja'a da ya zo ijtihadan, ta hanyar ijtihadi, wanda ijtihadi shine mutum zai baza ƙoƙarinsa da abubuwan da ya mallaka na fahimta, wanda su ne ilmul ala, wato yana da kayan aiki, wanda kayan aikin nan zai yi amfani da su gurin ya zaƙulo wani abu cikin Alkur'ani ko cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To wannan kenan mujtahid. Sa'an nan na biyu akwai almuttabi'u. Suka ce shi wannan almujtahid din shine yake shiga ya zaƙulo, shi kuma almuttabi'u shine wanda shi ba shi ya zaƙulo ba, amma ya san dalilin wanda ya zaƙulo. Ba shi ya zaƙulo ba, an gane, shi ba shi ya zaƙulo ba, amma ya san wanda ya zaƙulo, ko bai ambaci dalilinsa ba, to ya san dalilin da ya dogara da shi, kuma yana karɓar wannan aiki nasa, a'a, wannan zance nasa yi aiki da shi, shine almuttabi'u. Suka ce na uku shine almuqallid. Shi kuma almuqallid shine wanda kawai sai dai ya karanta littattafai, an gane, wato kamar yanzu ya karanta Akhdari, duk irin abubuwan da mai Akhdari yake faɗi bai san dalilinsa ba, an gane, saboda takalidi yake, shi ba shi yake zuwa ya zaƙulo hukunce-hukuncen ba, ba shi yake zaƙulo waɗannan zantukan ya fahimto su cikin Alkur'ani ba, kuma bai san dalilin da aka faɗi wannan magana ba, a'a, kawai shi takalidi yake. To shi al-muqallid Shine wanda ke amfani da abin da mujtahidi ya faɗi amma ba tare da ya san dalilinsa ba. An gane? Shi kuma almuttabi'u shine wanda shi kuma ya san dalilin mujtahid, sannan yana karɓar abubuwan da shi mujtahid wato ya zaƙulo masa. Wato sannan kuma akwai almujtahid shine wanda zai je ya zaƙulo. To zaka ga yawanci ɗaliban ilimi yawanci wato ba sa kaiwa matsayi na ijtihadi, amma almuttabi'una ne. Wato su suna karɓo maganar, su ba su da malaka da za su shiga su istinbati da karan kansu su. Amma idan aka yi suna sanin dalili, suna da ilmul ala, wato suna da wato kayan aiki, suna da ƙawa'id fiqhiyya, ƙawa'id usuliyya, an gane, suna da ƙawa'id tarjih, wanda in wane ya faɗi kaza, wane ya faɗi kaza, to suna iya su dubi dalilin wane da dalilin wane, sannan kuma su zaɓi wanda ya fi ƙarfin dalili su aiki da shi a wajensu. To kaga wa'annan ɗaliban ilimi kenan. To daidai gwargwado ni ba mujtahidi ba ne, ni ɗalibi ne. Don haka ni yanzu ba zan iya cewa taƙalidi ne nake ba gaskiya, saboda duk abin da aka faɗi aka ce ga waje istidlal zan gane shi. An gane, zan iya ganewa. In ka janyo hadisi ka ce ai waje istidlal gabar da ka makale kai istinbadin wani hukunci a shi, ka ce min ga gabar, to zan iya fahimtar haka, kuma musamman kai ma za ka yi haka ne da ƙa'ida. Shi yasa to wannan abu ku yi haƙuri, ina ta shimfiɗa, ina ta shimfiɗa ba don kuma saboda mas'ala ce ta fiƙihu. To abin da zan zo in kai ƙarshe zuwa gare shi shine Shehu Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana bisa girmamawa da kuma karramawa, musamman manzo sallama yana kabbir, an gane, to shi yasa kuma hanyar akwai karrama wato manya waɗanda suka zamanto sun tsufa a cikin addini kuma suna hidima ga addini, ko dai akwai saɓanin fahimta, akwai wannan girmamawa. To gaskiya amma ba shi ke nuna cewa duk abin da suka zo da shi shi kenan musallama ba mu bauta wa Allah da wannan abu, a'a sai mun ji dalili. Wannan shine illa kenan, sai mun ji dalili. To Shehu ya yi bayanin dangane da cewa yana yin raddi ga waɗanda suke suka ga cewa ai ka ce kana koyi da Shehu Ahmad Tijani ne a ɗariƙa. To sai Shehu ya ce ai wannan ba laifi ba ne. Ya ce su wa'annan wa'anda wato suke sukan abun ba su wannan ba jahilai ne. Ya ce ba su karatu ba ne. To ni ma ina daga cikin jahilin gaskiya. Ina daga cikin jahilan gaskiya, saboda ni kaina dai ba zan ce na yi karatu ba. To amma dai ko kaka dai karatun nawa bai kai ga abin da Shehu ya faɗi ba. Sai dai idan waɗanda suka zo za su ɗan haska mun, nima sai na gani wato daga cikin wannan abin to ina aka samo shi, abin da Shehu ya faɗi kuma ya gina hukunci a kansa. Ni a fahimta ta cewa wannan abun babu shi, don haka hukuncin da Shehu ma ya gina ba abin karɓa, wato ba abin karɓa ba ne. Kamar yadda suke cewa wai ma buniya ala batilin fa huwa batilun, duk abin da aka gina shi akan kuskure shi ma kuskure ne. To don haka zan bari Shehu ya yi bayani sannan kuma sai mu je gaba. Abin da ya sa kamar yadda na ce lura da yadda wa'insu suke ganin a'a Shehu ai ya ba da dalili, hujja Shehu ya faɗi, to ni kuma ina ganin ba hujja ba ne, shi yasa zan ɗan haskaka musu don kawai ya zamanto cewa na fita har gobe alkiyama a wajen Allah Maɗaukakin sarki, kuma za su gamsu cewa ba su da hujja. Tsaya mu ji Shehu ya faɗi.
In liman ya kab shi ya kake cewa na yi niyyar kuma kana so ya kabbara kai kuma kana so ka bi shi ya kake cewa in liman ya kabbara kai kuma kana so ka bi shi ya kake cewa na yi niyyan bin liman Allahu akbar. Ko za ka ce ka yi niyyan bin Allah? Ha, wa kake wa sallah kuwa? Allah. A ka ce bin liman. Jahilci suke da shi, ba su yi karatu ba, jahilai ne. To ka ce za ka bi liman, sallar ka bata ɓaci ba, musuluncin ka bai ɓaci ba, don na ce na bi Shehu Tijjani sai musulunci na ya ɓaci.
To shi yasa to daidai karatun kenan, amma yana da kyau mu ɗan koma baya saboda a ƙara jin yadda Shehu zai ƙara yin bayani, an gane? Sannan sai mu tsaya a daidai topic ɗin da za mu tattauna, sai mu ji, za mu ji Shehu zai ƙara yin bayani mu ji.
Yawa za mu ƙara ji.
In liman ya kabbara, kai kuma kana so ka bi shi, ya kake cewa na yi niyan bin liman, Allahu akbar. Ko za ka ce ka yi niyan bin Allah? Ha, wa kake wa sallah kuwa? Allah. A ka ce bin liman. Jahilci suke da shi, ba su yi karatu ba, jahilai ne.
To, wannan abu da Shehu ya faɗi, ni kaina ban ga karatun ba, ban gan shi ba, sai dai yanzu wato idan aka samu waɗanda suka yi kira, wato sai su nuna min karatun. Amma ni ma dai kam jahili ne a nan, wallahi jahili ne ma, tare da girmamawa. To, farko abin da nake da tambaya a kai shi ne, waye ce ka ce ma, waye ya ce ka ce ka yi niyyar bin liman? Shi wannan waye ce a faɗi farko kenan. Waye ya ce a ce an yi niyyar bin liman? Wannan yana da kyau mu sani a cikin addini, waye ya ce, sannan wanda ya ce kuma meye dalilinsa da ya ce haka? An gane? Wato yanzu a cikin hadisai ko sahabbai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi, shi yasa na faro mana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yayi sallah. Wato yayi sallah na farilla sallallahu alaihi wasallama wanda ba za ka iya ambatan adadinsu ba. Yayi sallah na nafila sallallahu alaihi wasallama wanda wannan sallah ma ba za ka iya ambatan adadinsu ba. Kuma an rawaito mana duk abubuwan da manzo Allah sallama yake faɗi a cikin sallah ta hanyar yanda zai koyar da wa'yansu, a rawaito cikin hadisai ta hanyar yanda za a kawo mana kaifiya na sallah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan a bayansa sahabbai sun yi sallah, salloli na farilla, sahabbai sun yi sallah, salloli na nafilfilu, hakan ma tabi'ai sun yi sallah, tabi'u tabi'ina sun yi sallah. Amma abin da muke so mu sani shine cewa wane ne ya ce shin manzan Allah idan ya zo yin sallah, saboda da shi muke koyi sallallahu alaihi wasallama, shin yana cewa ya yi niyyar yin sallah kaza? Wani yakan iya cewa eh, ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine liman. Wani yakan iya cewa haka. To yaya zai ce yayi niyyar bin liman bayan shine liman sallallahu alaihi wasallama? To sai a baka haka a ce gaskiya ne, haka ne, manzon sallama shine liman, dan idan yana nan kan ba a limanci. Amma ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama, sayyidina Abubakar ya wuce gaba, sannan manzon sallama ya zo daga baya. Bayan sayyidina Abubakar, Allah Maɗaukaki ya ƙara masa yadda, ya yi kabbara ya tada sallah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon sallama ya zo ya bi sayyidina Abubakar har dai da aka gama. Har sayyidina Abubakar yana dawowa da baya da baya sallallahu alaihi wasallama. To dai a nan dai abin da aka yi tarjihi, dan ana cewa dan an yi saɓani shin waye liman, manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ko kuma sayyidina Abubakar? Amma dai malamai sun yarda cewa sayyidina Abubakar ya riga ya tada kabbar harama, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo. To yanzu shine, to muƙaddara a ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, muƙaddara a ce shi bai taɓa bin wani wannan sallah ba, shine liman ko da yaushe. To za mu ga ai sahabbai da yawa sallallahu alaihi wasallama suna bin sa sallah. To wajibi ne manzon sallama ya koyar da su yanda su za su faɗi in za su bi shi ɗin. Kamar addini ne, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika, Allah ya ce wa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata. To ina aka samu wani hadisi inda manzon sallama ya ce wa sahabbai in za su bi jam'i sallah su ce sun yi niyyar bin liman, kamar yadda Shehu ya faɗi? Shehu ya gina hukunci a kai, ya ce in za ka yi sallah ai cewa kake kayi niyyar bin liman, Allahu akbar. To wannan kayi niyyar bin liman ɗin waye ya ce a faɗe ta? Shin manzan Allah bai koyar da sahabbai sallah ba ne? Ya koyar da su. To ina ne ya ce su faɗi sallallahu alaihi wasallam? Ina ne? Har akwai wato wani hadisi shahararre wanda kana ji an ce hadisin wanda ke munana sallarsa a cikin littattafai na hadisi, ka san wani hadisi ake nufi. Shine hadisin mutumin da ya zo sallallahu alaihi wasallama yana cikin masallaci, yayi nafila a gefe, bayan ya idan ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallah wannan sallama, Manzo sallama yake ce masa irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba, sai da ya kaso uku. Bayan ya gama yana yi, manzo sallama yana ce masa irji' fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma kai sallah ba kai sallah ba. A ƙarshe dai ya ce wallazi ba saka bil haqqi ya rasulullah la uhsinu ghayrahu, ya ce wallahi na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ba zan iya wanda yafi wannan kyau ba. Yace fa'allimni ya rasulullah, dan haka ya ma'aikin Allah, sanar da ni, koyar da ni sallar. Sai yake gaya masa iza qumta ila salati, yake ta fa asbigil hudu'a, ko ya ce thumma, ya ce thumma istaqbil alqiblata, ya ce thumma qra ma tayassara, har dai zuwa dai hadisi, wato hadisi ne mai tsawo, sallallahu alaihi wa sallama au kama qala rasul. To kaga wato manzo sallama ya koyar da shi sallah, ya gaya masa in za ka yi ka ce kaza, ka ce kaza, amma a ciki ba mu ga inda ya ce ka ce na yi niyyar bin liman ba, ni dai ban gani ba. Sannan kuma mu koma cikin littattafai na fiƙo, tabbas niyya annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce innamal a'malu binniyat, wannan haka yake. Wannan hadisi ne wato mai girma a cikin addinin musulunci, kamar irin su Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i yana cewa wannan hadisin wato haka wato yana shiga wajen babi 70 na fiqh. Zaka ga can wajen alwala innamal a'malu binniyat, a wajen sallah innamal a'malu binniyat, wajen wankan janaba innamal a'malu binniyat. Zaka ga kowane aiki sai da niyya. Haka wannan hadisin, haka kamar yadda Imam Ahmad wato aka hakaito daga gurinsa ke cewa wannan hadisin in ka raba addinin musulunci wato haka kashi uku, to wannan hadisin ya ɗau kashi ɗaya, hadisin innamal a'malu binniyat. Sauran hadisan kuma shine wato hadisin na Aisha, man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun, da kuma hadisin innal halala bayyin wa innal harama bayyin. To wa'annan hadisan uku, akwai wanda kuma ya ƙara ya ce akwai wa'ansu hadisan dai shi ma dai ya ƙara. To don haka hadisin niyya wato yana da matuƙar muhimmanci, shi yasa malamai suka gina ƙa'idodi a ƙarƙashin wannan hadisin. Kamar akwai ƙa'ida ta fiƙu da take cewa al'umuru bil maqasid, al'umuru bil maqasid. Akwai wata kuma ƙa'ida wacce Ibn al-Qayyim ya ambace ta a cikin littafinsa I'lamul Muwaqqi'in, cewa la ibrata, ya ce al-ibratu bil iradati la bil lafzi. Shine wannan, shi nake so na kawo wannan ƙa'ida, ya ce al-ibratu bil iradati la bil lafzi. To haka akwai ƙa'idodi da yawa, kamar ƙa'ida gurin ciniki wanda suke cewa wato al-ibratu fil uqudi ko al-ibratu fil uqudi lil maqasid wal mabani, lil maqasid wal mabani lal alfaz wal ma'ani. Ina jin in ban manta wannan. To akwai dai qawaid da wacce suke cewa wato la thawaba illa bin niyya, wannan shi ma ƙa'ida ce, la thawaba illa bin niyya. Akwai ƙa'idodi da yawa a ƙarƙashin wannan hadisi. Hadisi ne mai matuƙar muhimmanci. To mu koma daga cikin malamai, zan ɗan kawo irin malaman da suka bayani musamman dangane da niyya. Niyya a zuciya take, niyya a zuciya take. Shi yasa abin da nake nema, inda aka ce ka ce ka yi niyyar sallar azahar, Allahu akbar, da shehu ya faɗi suka yi kabbara, to irin shehu ya ba da wujja. To ni jahili ne, wallahi ban ga wajen ba, wallahi ban ga wajen ba. Shi ne idan na ce ban ga wajen ba, yawa ba na nufin cewa a'a ba wani littafi na fiƙu da ya ambata, ba haka nake nufi ba, an gane? Saboda akwai wani littafi ma wani ɗan Sakkwato sunansa Majmu'un Niyat, wato irin niyoyi aka tattara ana siyarwa, an gane? Niyyar wankan janaba, niyyar tafiya masalla, kai har wa'azin nan da zan yi ma yana da niyya. Yawa wani littafi ne aka ambace shi da suna Majmu'un Niyyat. Yawa don haka akwai wanda suka faffaɗe haka, amma ina dalilin faɗin shine yanzu muke so mu ji, tunda mun yadda manzo Allah ya yi sallah, mun yadda sahabbai sun yi sallah, mun yadda tabi'ai sun yi sallah, mun yadda su Imam Malik, su Imam Shafi'i.
Wadan haka ina suke faɗin haka? Sannan kuma ina hakan yake cikin littattafai? Da haka zan fara ta wannan littafin. Wannan littafin Subulus Salam ne, Imamu San'ani ya yi sharhi ne na Bulugul Maram, wanda wato gashi zan karanto wani waje inda shi ma ya yi ishara zuwa ga niyya, wato shine nufi a zuciya, shine niyya. To shi yasa wai ka ce na yi niyyar sallar kaza, shine muke so a nuna mana gurinmu. Yawwa, shin manzon Allah ba ya yi sallah ba ne? Ya yi sallah. Ko sahabbai sun yi sallah, sun yi sallah. To ina inda suka faɗi ɗin nan? Ni dai jahili ne, wallahi ban ga wajen ba. Shine to da ya zo yana bayani akan wannan sharhin wannan hadisin ne, Subulus Salam ɗin nawa wato guda huɗu ne. Wato shi a cikin juz'i na ɗaya kenan ni nawa, an gane? In ka duba a mujalladi na ɗaya ni nawa, in ka duba cikin shafi na 233, 233, 233, wato cikin babu sifati sala, wato babun da ke bayani akan siffar sallah. Wato bayan ya zo gurin da yake bayani akan sharhin wani hadisi, yake wato hadisin da manzo sallama ke cewa idza qumta ila salati fa asbighil hudu'a, hadisin Abu Hurairah ne, summa istaqbil alqiblata fakabbir summa qra ma tayassara ma'aka min alquran thumma irka' hatta tatma'inna raki'an thumma irfa' hatta ta'tadila qa'iman thumma asjud hatta tatma'inna sajidan ثم ارفع حتى تطمئن جالسا ثم اسجد حتى تطمئن ساجدا ثم فعل ذلك في صلاتك كلها. Hadisin da ne bayani wato wanda ya muna na sallarsa ya yi ta bayan da ake so a yi ta ba. To da ya zo shafi na 233 sai yake cewa, sai ya ce walam tuzkar fi hadha alhadith an-niyyatu. An gane? Yace walam tuzkaru niyyatu kenan fi hadha alhadith. An gane? Wato ba a ambaci niyya ba cikin wannan hadisin. Yace ba a ambaci niyya ba saboda in ka duba hadisan duk abin da yake na wajibi na sallah ya ambata. To amma sai aka ce kash, ina niyya? Ba a ambaci niyya ba. Sai Imamu San'ani ya ce qultu, nace kaza fi sharhi, hakan nan a cikin sharhi, wato shi ma saboda wato asalin sharhin na shi mai littafin ne. An gane? Shi Ibn Hajar al-Asqalani wato asali ya yi sharhin, to don haka to wannan dangane da wannan ya ce haka haka yake cikin sharhin ma, cewa ba a ambaci niyya ba. Sai ya ce waliqa'il an yaqula, ya ce mai faɗi zai iya ya ce, wani zai iya ya ce, an gane, cewa idza qumta ila salati dalun ala ijabiha, zai ce ai to niyyar tana nan, shine idza qumta ila salati. Kuma a nan yawancin malamai suke istinbatin niyya a nan, hatta babin wato hatta ayar da take magana gurin alwala zaka ga suna cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtumu ila salati. Wannan iza qumtumu a nan suke istinbatin niyya. Sai kuma ga hadisi yana ƙara fito da abin cewa innamal a'malu binniyat, wato kaɗai ayyuka ba sa yuyuwa sai da niyya, bi ma'ana ma min amalin illa wa yaftaqiru ila niyya, babu wani aiki face yana buƙatuwa zuwa ga niyya. Wannan malamai suka ce ana nufin al'amalu shar'iyya. An gane? Dan innamal a'mal, kaga innama adatu hasrin ne. An gane? Innama adatu hasrin ne, kuma amfanin innama shine ta tabbatar da abin da aka ambata cikin jimla, ta kore abin da ba shi ba. To innamal a'malu, kadai ayyuka ba sa yuyuwa, bu zai yiwu ba. An gane? Kaga suka ce wato a nan wato akwai khabar amma an shafe shi saboda al'amal mubtada ne, bi ma'ana innamal a'malu qasiratun binniyat. An gane? Ko hasiratun binniyat. Kaga akwai khabar amma an shafe shi, ana kaddara shi ne. To wannan dai abin da malamai suka ce. Sai ya ce to an gane, sai ya ce wali qa'il an yaqula, mai faɗi zai iya cewa qauluhu, faɗin manzon Allah da yake gaya wancan idza qumta ila salati, Idan ka tashi wato zuwa sallah, dalun ala ijabiha, yana nuni ne kan wajabcin niyya. Sai ya ce iz laysa niyyatu illa alqasda ila fi'li shay'i. Kaji ya ce iz laysa niyyatu, ya ce iz laysa niyyatu illa alqasda ila fi'li shay'i. Yace saboda niyya ba komai ba ne niyya face nufatar aikata wani abu. Wannan kenan abin da Imamu San'ani ya faɗi kenan. Sannan mu koma, idan ka je wato cikin muqaddima, wannan al-muqaddimatul iziyya, an gane, ita ma in ka duba shafi na 15, shafi na 15, za ka ga babi ne wanda ke magana akan farillan alwala. Ba ta nan kusa da ni, amma tabbas shafi na 15 ne. Ya kawo faslun, ya ce fara'idul hudu'i sab'atu, ya ce fasali farillan alwala guda bakwai ne. Sai ya ce anniyatu. To da ya zo nan sai ya ce wa mahallahal qalbu, an gane, sai ya ce wato bigiranta inda take shine zuciya ita ma niyyar. Sai ya ce fayanwi bi qalbihi inda ghasli wajihi. Kaga ya ce fayanwi, sai yayi niyya, sai ƙara fito ma ya ce bi qalbihi, da zuciyarsa. A yaushe zai yi niyya? Inda ghasli wajihi, yayin wanke fuskarsa, saboda wanke fuska shine farkon farilla, an gane. To wannan kenan. Saboda haka niyya kuma wajiba ce, dole ne. To kaga kenan wannan kenan. Haka mu je cikin wannan littafin, akwai wannan littafin Addurarul Bahiyya, ina jin na ɗauko shi, sharhi ne na Ashmawi. Shi ma gashi wannan littafin za mu gani, gashi nan shi yana kusa, ka gan shi, Addurarul Bahiyya, wanda sharhi ne na shi Ashmawi. To shi ma nan da ya zo, in ka duba daidai, yauwa gashi a nan, ya haƙuri da Allah, yauwa gashi a nan, in ka duba cikin shafi na 11, shi ma shafi na 11 cewa amma fara'idul hudu'i fa sab'atun, ya ce amma farillan alwalato guda bakwai ne. Yace anniyatu, niyya, sai ce inda ghasilil waji, yayin wanke fuska. To in ka je a cikin sharhin, an gane, a can a gefe sama da ya zo ya ce fa amma fara'idul hudu'i fa hiya sab'atun, ya ce na farko sai ya ce anniyatu, ya ce niyya, ya ce hiya qasdu shay'i, ya ce muqtaranan bi fi'lihi, an gane, wato ya ce shine niyya, an gane, ya ce shine nufatar wani abu, wato abun gwamawa shi nufin da aiki, wato ka nufata kuma ka aikata. To wannan kenan. Haka idan muka duba wannan littafin, shi ma wannan littafin da ke hannuna, shi ma Alƙawa'idul Fiqhiyya bain al-asalati wat tawjih, Dr. Muhammad Bakar Ismail, shi ma in ka duba daidai inda ke bayani cikin shafi na 31, shafi na 31, ƙa'ida ta farko cikin wannan littafi ya ce alƙa'idatul ula, ga littafin shi ma in ka duba haka ya ce al'umuru bi maqasidiha, wannan ƙa'idar da na faɗi. To da ya zo ya yi bayani a nan, an gane, da ya zo sai ya ce wal aslu fi hadhihi alqa'idati qawluhu sallallahu alaihi wa sallama, ya ce asali cikin wannan ƙa'ida faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya ce fil hadith alladhi akhrajahu al-a'immatu sitta wa ghayruhum, ya ce wato cikin hadisin da limamai guda shida da wa'yansunsu suka rawaito shi, shi wannan hadisin shine innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Yace wan niyyatu, niyya, fi urfil fuqaha'i, wato a istilahi na malaman fiqh, ya ce alqasdu, ya ce hiya alqasdu almuqtaranu bil fi'li, ya ce hiya alqasdu shine nufata, nufi a zuciya. Yace almuqtaranu, shi wannan nufin abun gwamawa, ka hada shi, ka hada abun gwamawa bil fi'li da aiki, an gane, abun gwamawa da aiki. To wannan kenan. Kaga har ya ce kuma wa fi urfi ulama ash-shar'i bi wajhin am, a wajen dukkanin malamai kuma na shari'a, ba malaman fiqhu ba, an gane, Wato da fuska gamammiya. Yace hiyal ikhlasu lillahi azza wa jalla, shine tsarkake aiki, niyya, an gane, an nufaci Allah. Sai ya ce akhdan min qawlihi ta'ala fi suratul bayyina, wato kamar yanda aka ciro cikin faɗin Allah maɗaukacin sarki cikin suratul bayyina, wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Yace ai ma umiru illa bi ibadatillahi wahdahu, ai ba ai musu umarni ba sai da bautar Allah shi katsai. Yace munqati'ina ilayhi, suna masu yankewa zuwa gare shi. Yace ma'ilina an siwahu, suna masu kaucewa wani Allah. Yace la yarjuna thawaba illa minhu, ba sa wato kwaɗayin lada sai daga gurin Allah. To wannan kenan. Kaga to wannan ya kawo hadisai da yawa, ya kawo hadisai da yawa. Yace wan niyyatu, ya ce tasbiqul amala fil husuli ala al ajr. Yace niyya ma tana riga aiki gurin samun lada, ma niyya ma takan fara ma riga aiki samun lada. Yace fa iza nawal abdu amala shay'in liwajhi Allah ta'ala wa lam yuwaffaq ilayhi. Yace idan bawa yayi niyyar aikata wani aiki saboda Allah amma ba a datar da shi zuwa ga wannan aikin ba, ya ce au sabaqahu bihi ghayruhu, ko kuma waninsa ya riga yayi wannan aikin yayi niyya, ya ce fa innahu yu'jaru ala niyyatihi kama law kana qama bihi. Ai ya ce to lalle ana bashi lada akan wannan niyyar tasa kamar yanda cewa da a ce ma ya kasance ya tsayi da wannan aikin. Sai ya ce kaga ai ya ce an rawaito daga yawa, an rawaito da yawa kamar hadisin cewa wannan niyyatul mu'mini khairun min amalihi, wa hadisin kuma man ata firashahu wa huwa yanwi an yaquma yusalli min al-layli fa ya ce faghalabatuhu wa aynuhu hatta yusbi'a kutiba lahu ma nawa. To kaga akwai dai hadisi da yawa da ya kawo, an gane, hatta ya kawo hadisin wato Jabir wanda Annabi sallama ya zo duba Abdullahi bin Sabit sai ya same shi wato yana cikin magagi na mutuwa, wato ya zo dab da ya mutu. Sai yassa take cewa wallahi in kuntu la'arju an takuna shahidan. Sai yassa take cewa wallahi ina kwaɗayi, ina fata ka kasance shahidi. Sai manzo sallama yake cewa inna Allaha qad awqa'a ajrahu ala qadari niyyatihi. Yace lalle Allah ya afkar da ladansa akan gwargwadon niyyarsa. To wayannan dai abubuwa da muka karanto shine za ku ga suna nuna mana cewa ita niyya a zuciya take. To amma abin da Shehu ya faɗi shine to muna so mu ji wato inda manzon Allah sallallahu alaihi ko sahabbai inda suka yi wannan wato magana cewa idan suka zo, hatta wato a cikin hashiya ta Ibn al-Abidin, a cikin hashiya tasa yana cewa la ibrata bi niyyatin mutaakhira, ya ce ba a izina wato ba a lura da niyya wacce ta zo daga baya, an gane. Sai ya ce la ibrata bi niyyatin mutaakhira, sai ya ce li'anna al-juz' al-khali 'an an-niyya lam yaqa ibadatan. Yace ba a izina da niyya wacce ta zo daga baya, saboda ɓangaren da aiki ya afku ba tare da niyya ba to ba a ɗaukarsa a matsayin ibada. Wato yanzu ka zo sai da ka shiga sallah sannan kai niyya, to kaga ka riga ka shiga, shine li'annal juz' al khali an niyyati lam yaqa ibadatan. Shi yasa zaka ga a malamai suna cewa niyya ana gwama ta ne da kabbarar harama. Zaka ga suna cewa niyya ana gwama ta ne da kabbarar harama, wato equal a daidai ake yi. To nan zaka hango cewa furta niyyan nan kenan tabbas babu shi. In dai aka ce wato zaka haɗa niyya ne da kabbarar harama, Allahu akbar, ka gwama ta, haka zaka ga wa'insu malamai musamman malikiya suna faɗi. To kaga in dai aka ce zaka gwama ka yi kabbarar harama a lokaci ɗaya sannan ka ce nawaitu a da a kaza kaza kaza, a ce ka yi wannan kuma kai kabbara a lokaci ɗaya, ba a gudu da su duwawu, wannan zai zama kenan aljam'u baina diddain. To kaga ba zai yiwu ba kenan. To shi yasa dai zan ƙara kunna Shehu ya faɗi sai in buɗe sai mu ji inda aka samu wannan shi faɗin da har Shehu ya gina Hukunci a kansa gashi za
Ka bi liman musuluncin ka bai bace don nace na bi shi ya kake cewa in liman ya kabbara kai kuma kana so ka bi shi ya kake cewa na yi niyan bin liman Allahu akbar. Ko za ka ce ka yi niyan bin Allah? Ha, wa kake wa sallah kuwa? A ka ce bin liman. Jahilci suke da shi, ba su yi karatu ba, jahilai ne.
To wallahi ni ma jahili ne a nan. Yanzu zan buɗe sai mu ji bayani yawa inda aka samu wannan. Tabbat dai da manzo sallama muke koyi shi yayi sallah, haka da sahabbai muke wannan, saboda manzo sallama ya koya musu yanda ake sallah. Dan haka to yanzu wannan shine karatun da za mu yi. Zan sa number waya to sai a nuna min wajen. Wallahi ni ma ban ga wajen ba, wallahi jahili ne ni a nan ne ni kai, wallahi ni ma ban gani ba. Yawa wallahi ni ma ban gani ba, jahili ne ni a nan. Shi yasa dan haka gashi zan sa sai mu samu ɗalibai, wato musamman na shehu, musamman waɗanda da shehu ya faɗi suka kabbara a wannan waje. Yana da kyau ku zo ku gaya mana dalilin, yawa sai mu ji. Shi yasa to wannan da aka ba da hujja a kansa, shi kansa wannan ma abin da aka ba da hujja a kansa, shi kansa ba mu gamsu da shi ba, ballanta
Sallallahu alaihi wasallama, wanda ba za ka iya ambatan adana.
Shine to za mu ji. Yawa Allah Maɗaukaki sarki ya samu dace. To kai wallahi ban ga wajen ba, jahili ne ni, kuma ban ce ƙarya ba ne. Yawa ban ce ƙarya ba ne, amma dai ni kam gaskiya ban ga wajen ba. Shi yasa yana da kyau ku zo ku nuna mana wannan shine addinin ai. Yawa wannan shine addinin, ku zo ku nuna mana wajen. Ku zo ku nuna mana wajen, wannan shine addinin, ku zo ku nuna mana wajen. Amma ni dai kam wallahi ban gani ba, wallahi wani dai ban gani ba, kuma ban dai ƙaryata ba. Shi yasa wannan abubuwan shine ni dai wallahi ni dai ni ban ga wajen ba, wallahi ban ga wajen ba. Ku zo ku gaya mana. Da aka ganon ba nan, duk wanda zai kira ya kira, duk wanda zai kira ya kira. Akwai wani dan uwa ɗazu da ya kira wani wanda shi ma to dan haka gashi ina ji da Allah. Ku zo ku nuna mana wajen. Ga wani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am Sheikh. Na'am.
Barka da ƙoƙari.
Yawa barka dai, sanda zuwa. Yawa.
Masha Allah. Aiki ya.
Allah ya samu dace. Na'am.
Na ki ko da yake ina ji kaman karatun bai yi tsayi ba ne ko?
Eh, bai yi tsayi ba, gaskiya ne bai yi tsayi ba.
Lallai don na ga mintunan ba yawa kuma na ga kaman ka kammala.
Eh, an kammala, gaskiya ne.
Na'am. Kuma ka yi magana ne akan maganan da Maulana Shehu Bauchi ya ce na maganan niyya da ya kai ka zuwa ga Ubangiji. Na'am, haka ne ko Malam Alkanawi?
A ai duk abin da ka ji ka ji, baya buƙatar na maimaita, kawai sai dai ka yi bayani.
To ban fahimci abin da kake inkari a wurin ba, shin ba a niyyan bin wani ya jagoranci mutum zuwa ga Allah ne?
To wannan ba wannan muke batu a kai ba, muna neman ka yadda ai manzon Allah ya yi sallah ko? Ka yadda ko?
Sosai kuwa.
Ka yadda?
Na yadda.
Yawa, ka yadda sahabbai sun yi sallah ko?
Sosai, ƙwarai da gaske.
Hatta bi ai sun yi sallah ko?
Ba shakka.
To muna neman inda su da suka zo sallah suka ce sun yi niyyar bin shi liman ne, shine abin da muke nema.
Su inda sahabbai suka ce sun yi niyyar bin liman?
Sosai ko sosai, shine abin da muke nema a wajen.
Na'am. To mukaddara babu. To hakan haramun ne?
A ba wai a kaddara. Assalamu alaikum. Ba wai mu kaddara fa babu ba. Yawa, babu zancen kaddarawa ana. Shi ne abin da muke so mu sani kenan.
A'a,
Kawai
To ai yanzu ka san idan kana isar da sako ko? Kar ka sa falsafa ko ra'ayi. Ka yi abun da al'umma za su karu. Yanzu za ka batar da imanin wani ko kuma ka sa wani ya sauka daga abun da yake kai na ainihin ibada. Al'aslu fil ibada, wannan abu ne wanda yake da asali a ibada. Don sahabbai ba su yi niyan bin liman ba, ma'aiki sa sallan misali duka ba a ruwaito cewa ya yi Allahu Akbar ya yi niyan bin wani limami ba, sahabbai ba su yi ba misali. Yanzu kai kana nufin mutum ya yi niyan bin liman sallah babu kyau ne?
Assalamu alaikum. Sheikh.
Na'am.
Kai baka ji bayani na ba, idan baka da bayani Sheikh ina ganin kada mu wahal da kanmu. San baka ji abin da ai nace ba, nace ni jahili ne. Wayan da Shehu ya ce ba su karatu ba ne, ni ma gaskiya ban yi wannan karatun ba. Shi yasa to yanzu muna so ne mu ji. A ni ma ban sani.
Baka san inda ake niyya sallah ba?
Eh, ni ma ban sani ba. Shine ai
To shi abin da Sheikh ya faɗa, ni na karanta a nan kusa-kusa a aji na 0.1 ma a kawa'idi nan kusa zaka ji yadda ake tada da ya zo magana akan babi fara'ibus salat. Abun da ya fara kirgowa shine kuma wannan malami da ya rubuta na farko anniyatu, daura niyya ko? To a na uku shine aka kawo ni a niyya din idan zaka yi kabbara wa takbiratul ihram, ta da kabbara da wa qiyamul laha da tsayuwa domin ta. To a nan idan ka tsaya domin wannan kabbara din, ai zaka yi a iya din, ba za ka ce nawaitu salati zuhur, ka yi niyan sallan azhar gida bil imam tare da bin limami, haramun ne?
Ni fa idan ka fahimci fa magana ta, yanzu muna so ku kawo mana dalilin inda ku wato kawai ka gani shi yasa fa ne wannan shimfiɗar fa. Shi yasa ne wannan shimfiɗar. Kuma ni ma na ce akwai littafin da aka
Na'am, kace in kawo dalili.
shi yasa Kawai kana ji addinin nan gurin sahabban manzon Allah muke koyan sa. Manzon Allah shi ke koya mana. Don haka yanzu kawai in ba ka da amsa a can kawai shek sai an jima saboda kada mu wahala kanmu. To ai kana falsafa
Malam Alkanawi, ai ba maganan sai an jima nan, dole sai an ganar da mutane. Yanzu ai mukaddara sahabbai ba su yi ba. To ba mukaddara ba, sahabbai ba su ce sun yi niyan bin liman ba. Kar mukaddara haka yake. Yanzu abin da muke so ka gaya wa jama'a shine hakan haramun ne tunda sahabbai ba su yi ba, dole biɗa ne. Duk wanda yayi kuma zai shiga wuta. To yanzu ka faɗa duniya na sauraron ka, duk wanda ya ce ya yi niyan bin liman sallah zai shiga wuta saboda biɗa ne.
Assalamu alaikum. Ka fahimci ai wani abu da ke faruwa.
Wa alaikum salam.
Yawa, ka fahimci nan wani abu da ke faruwa, ya kamata ka san alfaz namu. An gane? Yawa, ka gane ko kafirci ne a aƙidanmu, ko kafirci ba lalle ne wanda ya aikata kafirci sai ya shiga wuta dole ba. Shi yasa wato ba kwa fahimtar irin alfaz namu, shi yasa muke samun matsala da ku. Ni dai kawai yanzu abin da na kira shi ne, ni ma jahili ne. Da shehu ya ce idan ka zo ta da sallah za ka ce ka yi niyyar bin liman, za ka faɗi. Na ce to ni ban, sai na ce ni ban ga gurin ba. Kai ka tabbatar sahabbai, kai ka tabbatar cewa manzo Allah ya yi sallah. Na tambaye ka ne saboda wannan tambayar bai ma kamata a yi ma ba, saboda wannan tambayar amsa kowa ya sani, sahabbai sun yi, tabi'ai sun yi. To shine yanzu abin da kake so ka tabbatar wa duniya, duk sahabban ba wanda ya faɗi wannan magana sai ku ne kuka zo kuke faɗi cikin addini ko kuwa? Shine abin da nake so in sani.
Sai musuwa.
Assalamu alaikum Sheikh, ina ganin ba lalle mu tsaya muna wannan ba. A kai
za mu fahimci juna, sai mu 'yan ɗarika ko mu 'yan malikiya.
A yanzu abubuwan da na karanto ai littattafan malikiya ne ko? Cewa niyya shi kasadi da zuciya.
To kana nufin a malikiya Cewa nawaitu salatil zuhur ko nawaitu salati subhi ibtida'i bil imam, kana nufin wannan maganan kafin biɗa ne?
Eh.
Biɗa ne, masha Allah, ka yadda biɗa ne.
Eh, sosai kuwa.
To Tunda ka yadda bidi'a ne, duk ba malike ba mu yan ɗariƙa ba har yan izala suna wannan niyan in sun zo bin liman sallah, me matsayin su a wurinka? Mukaddara babu aya babu hadisi, kirkiro shi aka yi kuma duk Najeriya ko duk Afirka ko duk duniya tana yi. Don ban san wadda yake yin sallah baya ce yayi niyan bin liman ba.
To wallahi ba na Ba na yi ne kuma.
Idan ka san masallaci guda Najeriya da ake sallah ba a ce na yi niyan bin liman kuma sallan jam'i, ga ya mana masallacin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Idan ka kawo masallacin kuma Alkanawi, in ka kawo kuma ka ga hukunci, don yana da hukunci, me hukuncin wanda yake yayi niyan bin liman sallah?
Assalamu alaikum. Sheikh, wallahi ban zata zaka
Kuma ayan Qur'ani ya zo da shi, ina so sai ka faɗa, zan ja maka ayan Qur'ani da Allah shi ya yadda ka bi wanda zai jagorance ka zuwa wurin shi.
Sheikh, wallahi ba za mu
Kuma Allah ya san zaka iya bin shi kai tsaye. Na'am.
Wallahi ba za mu
Me yasa kake gaba za mu fahimci juna ba, malam Alkanawi? Me yasa kake gaba za mu fahimci juna ba?
Saboda abin da yasa kana ji.
Allah ya ce a cikin Alkur'ani, bismillahir rahmanir rahim, wattabi'u sabila man anaba ilayya. To wannan ayan kana nufin, mala Alkanawi, Allah ya ce a bi shi ne ko a bi wani? To idan za ka bi wani, sake wani za ka yi ka ce ni zan bi Allah kawai, na ga yadda ka biyu ni. Allah ne fai fada wattabi'u, ku bi hanyan sabila waɗannan mutane ko ka bi hanyan wani.
A ina jin
Allah ya san za ka iya zuwa gunsa dare sai ya ɗaura ka da limami.
Amma ayar ta ɗan kauce ma, ba wattabi'u ba ne, wattabi' sabila man anaba, wattabi' ne.
To.
To yanzu dai farko mu fara wannan ayar wattabi' wattabi' din da wa ake? Mufrad ne ko? Mufrad ne.
Na.
Mufrad ne wattabi'.
Mufradi ne.
Yawwa. To idan aka yi magana cikin Alkur'ani da wa ake?
Mufradi ne kuma fi'ili ne mudari.
Dawa fi'ili mudari'i wattabi' din?
Eh.
Fi'ili ne mudari'i fa kace, Sheikh.
Fi'ili ne madi.
Fi'ili ne mudari'i.
Fi'ili amri ne, amma fi'ili ne mudari. Na gane abin da kake so ka ce, amma ai umurnin bai kare ba ko? Fi'ili ne amri kuma har yau yana aiki.
Akaramukallahu. Akaramukallahu. Ba matsala, daman na zata abin da yasa ka ga na yi kiranka saboda na ga kana daga cikin wanda suka yi sharing din abin da Shehu ya faɗi. A dai yanzu dai babu amsa da muka nema. Ka tabbatar sahabbai sun yi sun yi sallah, manzo Allah ya koya musu sallah, tabi'ai sun yi, tabi'u tabi'ina sun yi. Amma wannan abin da kake faɗi, amma yanzu tunda mu ma bashi, amma yanzu ka ce wai babu wani masallaci duk duniya ana yi, hammu ma 'yan izala wai mu ma muna yi. Dan Allah ga ya min littafi ɗaya na izala.
Ba kwa yi ko.
A tsaya, a ba matsala, ai ni babu ruwana da wani yana yi. Dan Allah ga ya min littafi ɗaya na izala da kaga an rubuta wannan, an ce in ka zo sallah ka ce na waitu. Dan Allah littafi ɗaya na izala da ka karanta haka a ciki.
O kenan suna bin bata kenan kake nufi, babu littafi amma sun bata kenan?
Babu ruwana da wani yana yi. Ai ni yanzu bai kamata ka ce min ai wani yana yi ba. Ai ba shi yasa fa ne wannan shimfiɗa.
To ni ban san littafi ƙwaya ɗaya ba.
To Allah
Ban san littafi ƙwaya ɗaya na izala ba, amma ai na san littafin fikihu wanda ya karantar da haka.
Allah ba da yi zargi ya sa mu dace, Sheikh.
Tunda na faɗi littafin fikihu da ya karantar da wannan magana.
Sheikh, ina ganin fa sai an jima.
To ai Mala Alkanawi, ai ya kamata ka gaya wa jama'a hukunci.
Yaya zan gaya wa jama'a?
To ka gaya wa Hukunci wanda ya yi shi mai matsayinsa. Ai ya kamata ka hukunci.
To wanda yayi bai ba hanyar sahabbai ba a wajen ibada. Fa idan kuma ka ce ya bi hanyar sahabbai, to kawo inda
Bai bi hanyar sahabbai ba, to ka karantar da jama'a yadda ake bin liman.
A ni dai
To ka karantar da jama'a yanzu, ya kamata ka ɗaura mutane kan hanya ya ake bin liman a sallah irin na sahabbai.
To duk wayanda suka bugo daga cikin Ahlus sunna za su yi ma bayani, amma dai ka ce wai duk suna yi ko? Don haka Sheikh, baka da amsar wannan magana, shine baka da amsar ta.
A'a.
Kuma na karanto ma a cikin littattafai. Assalamu alaikum.
Ya ake bin ya
Assalamu alaikum. Na karanto ma cikin wannan littafin, ko duk baka ji ni ba.
Alqawaidul fiqhiyyatu bainal asalati wat tawji.
Ban ji inda kai karatu ba.
To na karanto ya ce niyya, kana ji zan maimaita ma to ya ce wan niyyatu fi urfil fuqaha'i hiya alqasdu almuqtaranu bil fi'li. Yace hiya alqasdu shine nufi, nufi kuma a zuciya ake. Haka kuma na karanto ma sharhin Ashimawi ad-Durarul Bahiyya, aka ce abin da ake nufi da niyya, aka ce qasdu shay'i muqtaranan bi fi'lihi. Hakan nan na karanto cikin Izziya da ya zo babin fara'idul hudu'i, ya ce sab'atun, ya ce al'ula an-niyyatu, sai ya faɗi cewa niyya mahallinta a zuciya ne, sai ya ce fayanwi bi qalbihi, ya ce yayi niyya da zuciyarsa. Wato duk karatun da na karanto duk baka ji ba.
Na'am.
Kawai dai yanzu
To yanzu muƙaddara ai yanzu na Ji ɗazu ba na ji ko.
A'a, babu kaddara. Kai kana cewa To
na samu natija. a abun da na'am.
Sheikh, in baka da amsa ka bari.
To yanzu na samu, ban ji ɗazu ba amma yanzu na ji, alhamdulillah. A ina da shi, dole ina da amsa. Yanzu a abun da ka karanto suka ce niyya a zuciya ne. To a zuciyan me zaka ce?
Okay. Yanzu assalamu alaikum. Tsaya in kare ma ai wata tambaya. Tsaya na kare ma.
Na'am, kuma a wannan wanda ka karanto na ƙarshe kace Ya kawo shi ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Menene Assalamu alaikum.
A babin uburi haka kace, Wa alaikum.
Assalamu alaikum. Menene fassarar alqasdu? Magana ne alqasdu ko me? Menene fassarar qasdu? Wa baka fahimci larabcin baka ya haƙuri shek. Amma me fassarar alqasdu?
Babu, ba magana bane.
To kuma amma kake cewa me zaka ce a zuciyar?
Shine rikewa.
Alqasdu, qafun sadun dalun, qasdu, qasdu, alqasdu.
Eh, ai na faɗi ma'anan shi ko ba daidai bane a wurinka?
A'a, me wai kace? Alqasdu. Menene alqasdu? Me wai kace?
Alqabdu kaman
Ba qabdu ba.
Kamar rikewa haka misali.
A ba qabdu ba. Qafun sadun dalun qaf.
Na'am.
Sadun dalun, alqasdu menene shi ma'anarsa?
Na'am, me ma'anansa to?
A Sheikh, sai an jima. Assalamu alaikum Sheikh. Ina ganin akwai masu kira.
Hello, assalamu alaikum.
Eh, cewa ne akwai masu kira, amma dai yanzu wannan dai maganar da Shehu yayi babu amsar ta a wajen ka, kila a samu NCN ɗariƙa suna da amsa su ma. Amma ka ce wai su wai 'yan izala suna
A mala alkalari, to ni baka bani hukunci.
Eh, ina ganin za mu sauke Sheikh. Daman dan dai yana da kyau ne, yana daga cikin wanda suka yi posting din wannan bidiyon, shi yasa ne kiransa. Assalamu alaikum. Da haka waɗanda za su kirawo sai su ci gaba da kira. To Sheikh, muna jira, duk wanda ya kira muna jira. Abin da muke nema shine kamar yadda kuka sani a cikin addini. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Sheikh
Yawwa, barka da zuwa Sheikh.
Barka da yamma.
Yawwa, barka da yamma, san da zuwa.
Ya Sheikh, wannan kolan ni a sani na daidai yadda na san ka. Idan kola ya kira ka ya kasa tsayawa kan maudu'i ko kuma yana ta dibi-dibi, ni yadda na san ka baka ɓata lokaci ya Sheikh. Ya aka ya ɓata mutane lokaci ne. Ya ansa abu ya gagara ya ansa kuma ka riƙe shi, ai sai ka sallame shi tuntuni, ga masu kira na tsira su kira da yawa.
Eh, ayi haƙuri, ayi haƙuri, Allah ya sa mu dace. To amma yanzu
Amin, Allah ya sa mu dace, amma gaskiya ya shiga wannan da kolan da gaskiya, ko kuma ma bari dai in ce bari in faɗe shi haka. Wallahi mu ya sa mun ƙara fahimta sosai, amsa dai babu, ba amsa.
Allah ya sa mu dace. To Sheikh, ga wani nan ya ƙara kira kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Na'am Sheikh, waye muke magana da shi?
Malam Alkanawi, kana magana da Isa Aminu daga Sokoto.
To Malam Isa Aminu daga Sokoto, muna jinka.
Da fata an wani lafiya, ana cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Dan uwa da ke magana bai san wanda bai san alƙasdu ba shi ke ƙoƙarin jayayya kan maganar malamai kuma.
To Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin, Allah ya shirye Mutum.
Amin. Amin amin. To har yanzu dai muna nan so muke muji kamar yadda na yi shimfiɗa. Dalilin da ya sa na yi wannan shimfiɗa shine dalilin. Wato na kawo maratib na mutane. Akwai almujtahid, akwai almuttabi'u, sa'an nan kuma akwai almuqallid. Dalili shine kada wani ya zo ya ce min a ai an gani kamar yadda ya ce a cikin ƙawa'idi. Yawa an gani a cikin ƙawa'idi. Wanda yanzu ƙawa'idi ni to na rasa waye yayi ƙawa'idi. Akhdari dai mun sani, amma ƙila ban san wanda ya ƙawa'idi ba. Dan wani zubin kaji an ce Shehu Dan Fodiyo ne yayi, wani zubin kaji an ce to ya dai ce a cikin ƙawa'idi ya ce akwai an ambata. Wanda kuma shimfiɗar da ya sa na yi shimfiɗa, saboda ni ba zan ce wa kaina ɗalibin ilimi ba, amma na fi ƙarfin muƙallidi. Yawa duk wani wanda zai zo min da wata magana sai na ji dalilinsa. Yawa shi yasa yawa sai na ji dalilinsa. Ina jin ga wani nan ya yi kira, ga wani ɗan uwa shi ma ya yi kira, ko ban sani ba a samu dalili a wajensa. Shi yasa kuma mun ji yanda Shehu ya gina wannan hukunci a kai. To ya kamata in ɗan sa mana wannan ɗin Prof Ibrahim Makari ya ƙara bayyana mana suwaye Ahlus sunna. Yau su ne wanda suka yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne waɗanda za a koyo a fahimto addinin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a gurinsu. To wannan yana da kyau wannan muji. Amma to a cikin sahabbai yanzu a rasa, ai ya kamata a samu kwa. Ya kamata a samu, tsaya mu ji.
Ba da an ce Ahlus sunna ana faɗan kamar wasu jama'a a cikin mutane, ba daidai ba ne wannan. Ahlus sunna idan aka ce Ahlus sunna abin da ake nufi da su, shi wannan fassarar da ake ba Ahlus sunna shi biɗa ne. Ina fatan mun fahimta. Shi wannan fassarar yanzu da ake baiwa Ahlus sunna biɗa ne. Ma'anan Ahlus sunna su ne waɗanda suka yadda cewan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su. Su ne wanda suka
Wannan shine to. Amma yanzu a ce ba a samu daga cikin sahabbai waɗanda suke wannan abun ba, to kuma duk sun yi sallah fa, duk sun yi sallah sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga wani nan, tsaya mu ji ko za a samu a wajensa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah ya shekna. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sanda zuwa Sheik, wa muke magana da shi?
Barkan mu da wannan daren na ya shekna.
Na'am, alhamdulillah, barka dai.
To masha Allah, ina maka fata alkhairi.
Amin, ni ma ina ma fatan alkhairi.
To ya ke da farko ya shekna, mu kawaidin nan ba mu san wanda ya rubuta ba kwata-kwata.
A'a, to ya kamata ka ce kai dai baka sani ba, kila a samu waɗanda za su faɗi. Ko?
Gaskiya kan gaskiya ne, haka ne.
Ko kila nan wani ya ce a'a wane ne ya rubuta shi. To amma shi ɗan uwa ya ce shi ɗan uwa ya ce a cikin ƙawa'idi aka rubuta. Amma anya ku a cikin ƙawa'idi akwai wannan abu kuwa? To hata a cikin ƙawa'idin ma nawaitu.
To akwai.
Akwai? Kai ka karanta nawaitu?
Ina gani.
To
To a cikin ƙawa'idi yana cewa nawaitu sallatul zuhri maghrib akwai su, amma dai ni dai ƙawa'idin nan gaskiya kam ni ban ma san malamin da ya rubuta ya ƙirƙira ya rubuta ba kwata kwata.
To Allah barka sarki ya sa mu dace. To ga wani yana kira, ga wani yana kira. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, barka dai dan wadawa muke magana?
Sai dai kana jin wannan abun a kusa da kai, ka ɗan rage.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wannan da kake ji ka ɗan rage ko ka kashe.
Eh, ina magana su Amurka Lukma ke ga.
Na'am.
Lukma ke ga, ina magana da Malam Kanawi.
Eh, kana magana dai da Alkanawi. Malam da wahala, kana magana da Alkanawi. To, ɗan uwa baka wannan ba. To ahli sunna su ne wanda za a karɓo a koyo ilimin manzan Allah a wajensu. Daga cikin ilimin manzan Allah ku sallah tana ciki tabbas. Ko ka ji ba, hatta na wannan sallah ku tana daga cikin abubuwa masu mahimmanci a ciki. Ai bai kamata a ce sahabbai kan ba sa faɗin wannan abu ba. Sallah fa tana da mahimmanci wallahi sosai cikin addini. Assalamu alaikum. To dan uwa na ɗauke ka amma network ɗinka yana da matsala. Wallahi sallah tana da mahimmanci dan uwa, bai kamata a ce sallan nan tana da mahimmanci kuwa. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Ya ku ina son magana da Malam Alkanawi.
Eh, kana magana da shi Alkanawi ba.
To, assalamu alaikum. Malam ya ku zan.
Na'am. Ina ji.
Eh, magana na game da magana da ya tarika kenan ba mu understand suna su ja ya ce su fasara shi wani fasara daban. Isa su ne masu koyo da mutane bi hanya abin ga sabai komi.
Allah ya sa mu dace. To, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, Sheikh ya ƙara kira. Sheikh, ai wata bi sabila man anaba ilayhi, shi kansa wannan umumi ne. Istidlali ake bil umumat. Saboda Allah bai faɗe shi ba ma farko ayar wata bi sabila man anaba ilai. Amma ya kamata Sheikh idan baka da waccan amsa sai a naƙasha ayar da ka janyo. Amma Sheikh tsaya in ƙara ɗaukarsa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sheikh gashi na sake ɗaukar. Na'am.
Abin da ya sa na dawo ba?
Na'am.
Yawa, shi addinin nan gaba ɗaya.
Na'am.
Kyautatawa ne. Shi da Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ya addinu kulluhu qulub. Yace addinu kulluhu qulub. Shi addini baki ɗayansa kyautata. Akwai ɗan uwa da ya sauka inda akwai mutan shi za ka iya kiran shi ya dawo. Zan karanto, zan kira masa wasu kalmomi ƙananan guda 15 na larabci ne, wallahi ba zai iya faɗan ma'anarsu. Don haka wannan ka ajiye shi gefe ba ya sa na kira ba. Wannan abu da ka zo kake korewa hatsarinsa yana da girman gaske malam.
Hatsarin sai yana da girman gaske.
Hatsari ne mai sosai kuwa. Saboda yanzu ni ban taɓa jin wani wanda ya yi inkarin a ce nawaitu ainihin bin kan sallah ya yi inkarin wannan ba sai. To kuma duk waɗanda suke kiran nan na tabbata suna yi. Idan akwai wanda baya haka in zai bi liman a cikin su ya zo ya gaya mana me yake faɗa in zai bi liman. Kai da ka kore yanzu kace faɗan haka bid'a ne, saboda Shehu Dahiru Bauchi ya ce wanda yake bin liman sallah zai ce na yi niyyar bin liman sallah. Sai ka ce to ai Shehu Dahiru ya faɗi haka, babu sahabi da ya haka, babu kaza babu kaza. To dan Allah abin da muke so shine malam Annabi ka karantar yanzu kamin ka tashi, duk wanda ya kira ya gaya mana in ya zo bin liman me yake faɗa. Ai ka karanto yanzu ka ce a zuciya ne, to a zuciya me yake faɗa?
Ya gaya mana kawai tsayawa yake yi, ya zo kawai ya tsaya guntun da ya riga ya yi a zuciyar shi, ko akwai kalman da yake faɗa. Abu na farko. Abu na biyu kuma,
A tsaya nan.
Wasu gaba da kawai yanzu da yawa sun kira, ina ji suka ce kawaidin nan suna wa kawaidi izgili, suna wa kawaidi izgili. Wannan mukaddara ba a san wanda ya rubuta shi ba, daga ka bi kawaidi daga
Assalamu alaikum. Waye da Allah a ya rubuta? Tunda suka ce ai ba su sani ba, kuma ka hawo, ai kamata yayi ka ambaci wanda ya rubuta.
Akwai maganganu da, amma magana Shine Shehu Usman Dan Fodiyo shi ya rubuta.
A waye yayi? Okay, saɓani ne. Saɓani ne gurin wanda a ya rubuta.
Sabani ne, Amma magana da ya fi shahara shine Shehu Usman shi ya rubuta.
To amma tsaya, assalamu alaikum.
Mukaddara ba a san.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Sheikh Usman Dan Fodiyo yana da littattafai da yawa, kamar irin su Ihya'us Sunna, kamar irin su Wasiqatul Ikhwan, ko suna da yawa. To amma me yasa da ya zo rubuta shi qawaidin bai sa sunansa ba?
Yan abin da nake so da kai ba, mukaddara ba mu san wanda ya rubuta shi ba. Menene illan qawaidi?
To ai ba mu ce mu yana da wata illa ba fa, tambayar wanda ya rubuta shi aka yi.
Me amfaninsa? Me ake so a yi in aka gane wa ya rubuta?
A'a, to kaga saboda ai mu san abin wa malamai ne suke faɗin haka. Allah ya sa mu dace.
Yanzu a cikin qawaidi ka ga magana, ka ga wata kalma wadda ba gaskiya ba? Ko shedan ne ya rubuta qawaidi, abin da yake cikin qawaidi ya inganta.
Ya inganta.
Don haka wannan ba muhalli ba ne na tattaunawa. In za a yi abu, ya abin da zai shirye jama'a, al'ummar musulmi. Duk wanda zai kira, challenge din da ya sa na dawo shi, duk wanda zai kira ya gaya mana hukuncin wanda yake ya yi niyyar bin liman sallah, ya gaya mana hukuncin sa. Saboda tun da biɗa ne, dole wuta zai koma da kullum bid'atin dalala, kuma kullum kulliya ne.
Na'am.
Na'am, yawwa, duk wanda zai kira malam ya wanda ba ku faɗi hukunci ba. Sai ka kore, da ka kore kuma sai ka yi shiru. Ka gaya mana hukuncin wanda ya faɗi haka, don masu kiran na san suna yi don su san matsayinsu.
A'a, su suka ce ma suna yi.
Wannan magana na da to wanda duk wanda baya yi ya zo ya ce shi baya yi. To mu da muke yi, a gaya mana hukuncin mu. Abu mai amfani ne wannan. Ko wannan nukta din da ka ɗauko na da matuƙar hatsarin gaske, saboda yanzu za ka sa wani idan ya ji wani ya ce na yi niyyar bin liman sallah, ya ce ka yi bidiya, ai kaza ne, ya fara haɗa gaba a anguwansu, masallacin su ko a cikin gidansu. Abin da bayi da natija, baya koyar da imani da kusanci da Ubangiji ko kore shi, ina ji bayi da amfani. Shi da ya kawo
Niyyar, a tsaya yanzu, niyyar manzan Allah yana cewa innamal a'malu binniyat, niyyar ce ba ta da muhimmanci a cikin ibada, niyyar. Kai yanzu da zaka bugo, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kai yanzu da zaka bugo, kai yanzu kayi niyyar ka bugo min waya kai yanzu?
Ban fahimci na yi niyyar in bugo ma kiran ka waya ibada ne, maganan ibada muke yi.
A to ai na zata
Ka shigo da misalin da ba zai ɗauka. Yanzu in ban kira ka waya ba akwai hukunci ne? Amma in na je yin sallah ban yi niyya ba, ai yana da hukunci ko bai da shi?
Shi wannan niyyar.
Ba wannan niyyan ba, niyya kawai. Ai abu na farko a yin sallah shine niyya din.
A ga wani yana ta kira wallahi. Eh Sheikh, eh dan ya haƙuri, za mu ɗau wani. Amma yayi challenge, Sheikh yayi challenge. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, ka dan kashe. To Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yaya na, barka da zuwa.
Qala alkanawi, barkamu da dare.
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Allah ubangiji ya saba mu da alkhairinsa.
Amin, amin, amin. Allah ya karɓa.
Wato wala gurguje, shi wannan malamin da yake wannan bayanin, da Allah gurguje, ita wannan niyyar fa, ko mu da babu da karatu, akalla kamar a nan garin da yake in za shi Abuja ko Kuma zai taho Kaduna, furtawa yake da baki, na yi niyyar zuwa Abuja ko na yi niyyar zuwa Kaduna. To in har ba zai iya furta wannan ba, to gaskiya ita kanta sallan ba hawan kawara ake mata ba. Ita niyyar da aka ci a zuciya ka ƙudiri niyya tun daga wurin alwala, ka san dama sallar za ka yi, kana zuwa akwai niyyar ka tattare da kai. Amma misali a zo ka ce wai dole sai an furta da baki, shine ake ƙoƙari dama a fayyace wa mutane. To wannan furtawan idan har zai yi tafiya shi ma ko a mota ko a wani abu, shi ma ya kamata ya ringa furtawa yana cewa na yi niyyar zuwa Kaduna ko na yi niyyar zuwa Abuja. To wannan kan wannan ƙaramin misali kenan. Assalamu alaikum, Allah ya sa a tashi lafiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ni da abin da na so da ya ce wato abu ne na wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, dan wadawa muke?
Shaka na Kano da Harisu daga Libya.
To sanar da zuwa Malam Harisu, muna jin.
Alhamdulillah. Lafiya.
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wai nace ita niyya za ni ce kamar kana zama yanzu kana da buta da ruwa masu kyau, sai ka ɗauka kai ka wanke jiki kamar yadda kake alwala. Idan ba ka yi niyya alwala ba, kai alwala kenan.
Na'am.
Na ce kana da ruwa cikin buta, ka ɗauka kai alwala kamar yadda kake alwala, amma ba ka yi niyya ba, ka wanke jiki kamar yadda kake alwala, shi kenan ka yi alwala kenan.
Wato idan ka ɗauka sai ka wawanke ko? Ni ban fahimci abin da kake nufi.
Yawa, ka wanke kamar mutum ya wanke jikin shi kamar yadda yake alwala.
Okay.
Amma in baka yi niyya ba, ai baka yi alwala ba.
To yaya to yanzu ake niyyar? Yaya annabi da sahabbai suka yi niyyar? Shine abin da muke so mu ji.
Lalle niyya ga zuciya take. In ka duk abin da zaka kudurce ga zuciyarka, ka kudurce shi, kai niyya ta yi.
To gaskiya ne. To shine to dama abin da muka ce.
Yawwa. Akwai wani littafi wanda ake ce ma Majmu'ul Miliyat, amma ni ban san wanda yi shi ba.
Eh, wani ɗan Sakkwata ne, ni ma na ambace shi ana.
Yau to dinniyoyin nan ciki suke da shi ne suke ka hujja, amma ba san wanda ya littafin.
Eh, hatta a cikin Al-Madkhal Ibn al-Hajj ya ambaci wannan matsalar. Da abin da ni na so, abin da ya sa ma ni na zauna shine wato ɗora hukunci da shehu yayi a kai shine.
Na'am.
Amma wannan zantuka ne na malaman fikihu, ni ma na karanta littattafai da suke faɗi hatta wannan. Amma abin da shi yasa na fara yin shimfiɗa na cewa haka saboda mu ji ina suka samo me dalilin su, shi yasa na fara kawowa zantukan malaman fikihu ba a ɗaukan su a matsayin hujja, ana dubawa ne me dalilin da yasa suka ce kaza, musamman sha'anin wannan sallah ko tsarki ko ibada sha'ani ne mai girma. To shi yasa saboda shehu abin da ya ce, wato idan za ka furta, wato idan za ka yi sallah za ka ce nawaitu kaza kaza. To shi yasa to abin da yasa gina hukunci da shehu ya yi akan abin, shi yasa har na zo na zauna. Amma cikin littattafan fiqhu akwai malaman da suke cewa za a furta, wayan sai ce a furtawa biɗa ne. Akwai wanda suka faɗa haka sosai cewa furtawa biɗa ne. Amma yanzu dalili muke so mu sani ai na kan cewa to za a furta ko ba za a furta ba, in za a furta me dalilin furtawar, shine abin da nan muka zauna za mu ji.
Shek, ni ma dai ban san wannan ba, ban sani ba.
To Allah maɗaukaci sarki ya sa.
Amma dai duk aikin da za ni dai na ibada, na san in na tashi niyya, na ɗauri niyya ga zuciya, kawai niyya ta ƙare.
A yanzu akwai, a yanzu shi ɗan uwa ya ce abin yana da hatsari. Shi ya ce kai yanzu ɗan izala ne kai?
Ni lalle ni ɗan izala ne cikakke insha Allah.
To amma ɗan uwa da ya hau ya ce duk wani ɗan izala in ya zo yana furtawa.
Kai ma kana furtawa?
Wallahi ni ma ban san haka nan.
To Allah
A'a, ba ni furta. Can lokacin da ban san yadda abin yake ba, wannan littafi na mujamu ne ya na riƙe shi da farko. Daga baya da na karanci niyya a zuciya take, ko hadisin nan na Sayyidina Umar ne ko da kuma mutum ya iya kuma hujja, inna ma a'malu binniyat.
Innamal a'malu binniyat, na'am. To
Ko da shi ka kawo hujja ai ya ishi mutum.
Allah ya sa mu dace. Kuma kaga hadisin fa sahabbai ne suka karɓo shi.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam, kana magana da Abdullahi ne da nan Saudiya cikin garin Makka.
To Malam Abdullahi, muna jin ka.
Yawa, na bugo ne in yi godiya sosai akan karantarwa da ake.
To Allah ya saka da alkhairi. Sheikh ka To Sheikh ya haƙuri, ga Sheikh ya ƙara bugowa.
Wallahi muna
Assalamu alaikum. Sheikh, ina jin to kai ne na ƙarshe. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To na ɗauke ka ba network. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sheikh, ka sake dawowa.
Na'am. An yanke tattaunawa kaɗan da su.
Ban ji ba.
Kaga ɗan wannan zama da kai ɗan ƙaramin.
Na'am.
Wallahi wallahi ina sa daɗi cikin wannan tattaunawan. Ka san me yasa?
Me yasa?
Saboda abun da ka zo baka fito da manakib, baka fito da ainihin almuhim ɗin maganan ba. Na farko. Na biyu, idan ka fito da haƙiƙanin abin da kake so ka bayyana, sai ya shafi ɗan izala, ɗan ɗarika, ɗan shi'a, ɗan kalakato, duk wani ɓangare da mutum yake sai ya shafi. Don haka hatta wadda ba sa so na, misali don ni ɗan ɗarika ne, sun san abin da nake faɗa gaskiya ne, amma ba sa so ne kawai su sauka daga abin da kai kake kai.
A'a, yaya za su hau abin da nake kai ba tare da jin ai dalili ba? Kai yanzu da ka ba da dalilin naka dan ka tabbatar sahabbai sun yi sallah, manzon Allah ya yi sallah, tabi'ai sun yi sallah, kuma ahli sunna suna kwaikwayo addinin su ne daga can. Yanzu kai da ka ba mu dalili, wallahi ni ma zan iya sauka daga kan abin da nake kai. Abin da yasa ka ji ma ina tattaunawa akan wannan mas'ala shine, wato Shehi Ɗayir Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana.
Amin.
Yawa, na ga ya gina mas'ala ne akan abin. Gina mas'ala akan abin, ai ya ce to gashi, sai ya ce ai jahilci ne, ba su karatu ba ne. To sai nake ganin furtaniyar, amma kafin kawo ni ma na ce akwai littattafan da na ga an rubuta, ni ma na sani. Amma abin da yasa na fara yin ishara dangane da ɗalibin ilimi yana buƙatar dalili ne. Mu ji to dalilin furtawar, me dalilin furtawar? Shi ne sai na fara kama manzon Allah ya yi sallah, sahabbai sun yi sallah, tabi'ai sun yi sallah. To yaya su ne suka fara furtawa suka koyo daga manzon Allah, ko a kirkirowa aka yi daga baya? Shine abin da ai muke so. To idan kirkirowa aka yi daga baya, to bai kamata ni a fahimta ta Shehu yayi raddi ga wa'ansu ya gina mas'ala akan wannan abun ba. Shine kawai abin da nake so.
To na fahimce ka, amma ka san inda ka dan samu matsala ne, Malam Alkanawi?
A'a, sai ka yi bayani.
Yawa, zancen shehun ka ji shi ne, ina ga kaman baka fahimci me yasa yayi magana. Ka san abin da yasa na ce haka ko? Shehu Dahiru ba gina hukunci yayi akan, ba gina hukunci yayi akan haka ba. Tabbatar da wani abu da ake korewa yayi da amfani da hakan. Abin da yake ciki shine mutane ne suke ce ai muna bin Shehu Tijjani a wurin ibada, in muka zo zikiri, in muka zo zikiran mu sai mu ce mun yi niyan bin Shehu Tijjani. Faɗan haka shirka ne.
Shine Shehu Dahiru ya ce mai faɗin haka jahilci ke damunsa. Idan ka zo sallah kake kayi niyan bin liman sallah, shin haka ɓata ne? Mutane suka ce a to yanzu ka zo bin liman suka ce na yi niyan bin Allah, mutane suka ce a shi ne ce to ka gani jahilci yake damun mutane. To yanzu abin da muke so ka tabbatar mana a nan dama Mala Alkanawi abu ɗaya ne, wayanda suke kira suna magana akan fahimta irin nawa amma suna mini ilzami. Niyan ba sai ka zo ka furta kai tsaye kace na yi niyan bin liman sallah, a zuciyan ne in ka zo ka tsaya za ka ce ka yi niyan bin liman sallan azhar Allahu akbar. A cikin zuciya din, a zuciyan ne wannan niyan. Wanda ya furta aka ji yayi daidai, wanda yayi a zuciyan yayi daidai, wanda ya kiya ce yayi niyan bin liman daga yin alwala kawai ya zo da niyan shi yayi Allahu akbar ya bi liman, shi ma yayi daidai.
To assalamu alaikum.
Muke so shi ne Ce wayanda ba su ce sun yi niyan bin liman ba.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sai da ya ce wanda suka kore su ne suka bata don jahilci. To yanzu in dai kana cikin wayanda suka kore, malaman da kace ka karanta a littattafai da yawa an ruwaito din, kai ka kawo malamin da ya kore haka. Tun da sahabbai ba su yi ba, dole a samu malaman da suka rubuta cewa wayanda suke wannan niyan sun bata saboda sahabbai ba su yi ba. Karanto mana malami mana a littafi wanda ya kore yake sahabbai ba su yi irin wannan niyan ba, sai ya kore ya ba da hukunci. Ka karanto malami ɗaya kai ma.
Assalamu alaikum. Amma Sheikh kana ɗan karkata.
Wa alaikum salam.
Ina jin wa kana ɗan karkata daga ƙa'idar tattaunawa gaskiya. Ina ganin akwai ko baka fahimci yadda ake tattaunawa ba. Ai yadda ake tattaunawa, wanda ya tabbatar da abu shi yake zuwa ai da hukunci, ba wanda ya kore ba. Mas'ala ce ma usuliya.
To ai mun zo Tabbatar kai ka karanto na.
Tsaya mana, a tsaya mana. Mas'ala ce usuliya cewa al-musbitu yalzamu dalil. Kamar yadda na ji ka fara kawowa al-aslu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a cikin ibada kada sai an ce ayi. To idan an ce ayi, wa yake da haƙƙin ya ce ayi? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama ko wa'ansu ne? Shine abin da muke so mu ji. Idan manzan Allah ne yake da haƙƙin ya ce ayi, to sai mu duba mu ga ya ce ayi.
Na'am.
Yanzu kana ji, yanzu da kace wanda ya furta yayi daidai, me yasa kace yayi daidai?
Me yasa nace wanda ya furta yayi daidai?
Eh, menene kai dalilin ka na cewa yayi daidai?
Saboda malamai sun kawo shi, ka karanto da bakinka yanzu nan cewa malamai sun kawo a littafi kaza da sauransu cewa wanda ya furta yayi niyya da wanda yayi kaza kaza. To wanda ya furta yayi daidai saboda malaman duniya sun tabbatar da cewa wanda ya furta ba laifi ba ne.
Assalamu alaikum dan uwa, assalamu alaikum.
Ko akwai littafi da ya kore?
Wallahi sun tallahi akwai, yana nan ma ina ma da shi, amma abin da nake so da kai, kana ji, cewa malamai sun yi ko sun ce ai fa ba wai hujja ba ne, sai da na kawo wannan ka'idar cewa a qawalul ulama la hatta Shehu Ibrahim cikin Tabsiratul Anam fi anna al ilma huwa al imam, shafi na 72 zuwa 73 ne ina jin, an gane 72 ne, 72, ya ce wa amma ara'ul fuqaha'i wa amsalihim fala hujjata fiya ala munkiril qisma. Wannan ba hujja ba ne, cewa yanzu muna so ne mu ji hujja a addinance. Ka ce sahabbai sun yi sallah, ka ce sahabbai sun yi sallah, yanzu kawai okay, idan malamai suna kuskure ko kuma ba sa yi?
Malamai suna kuskure mana, sahabbai ma suna kuskure, ba malamai ba.
To assalamu alaikum. To a yanzu idan to tunda malamai suna kuskure, a wajen wa ya kamata a karɓi bautar Allah wanda baya kuskure ɗin, a wajen waye?
Na'am. A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
To shikenan ka To ba matsala, kawo gurin manzan Allah ɗin, ina ya ce a zo a ce nawaitu ɗin.
kuma ta kan malamai. To idan Annabi bai faɗa ba, malamai suka yi istinbabi, suka yi.
A me suka yi istinbatin?
Kenan ba za a karɓa ba.
A me suka yi istinbatin? Kawo gurin da suka yi istinbatin.
Yadda Ake kore hukunci a ilmance.
A'a, ina suka ka taba assalamu alaikum.
malaman
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka taba jin an yi istinbati babu dalilin da aka yi istinbati daga cikin sa? Wannan wani irin menene istinbatin? A fitar da hukunci daga cikin wani nassi.
In ka ce babu dalili fa kana kore nassi, kai baka amfani da isharatun nassi, baka amfani da maratib na hujjo na kafa hujja daga Qur'ani da hadisi.
A ina assalamu alaikum, assalamu alaikum. A tsatsa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Cewa Allah ya ce a bi hanya ko a yi kwaikwayon wanda suka nufi Allah. In liman ya tsaya zai yi sallah.
Assalamu alaikum.
Zuwa gurin Ubangiji.
Assalamu alaikum.
Suka ce sun yi niyyar bin wannan limamin, kana nufin ba ayan Qur'ani bane suka dogaro da shi?
Ok, Allah ya yi umarni amma sahabbai ba su aikata wannan umarnin ba ko na Allah wata bi sabila man anaba ilai. Allah ya yi umarni amma kace sahabbai ba su aikata umarnin ba ko? Idan kuma sahabbai sun yi aiki da wannan ayar da ka janyo, kamun sahabin da ya ce nawaitu din. Tunda Allah ne ayi umarni ko kana nufin
abinda
wallahi a wajena duk abin da Allah ya ce sahabbai su yi wallahi sun aikata.
Ok, duk abin da ba su yi ba in muna yi yanzu bid'a ne.
In dai Allah ya ce a yi, in dai Allah ya ce a yi, wallahi a wajena sun aikata. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce ayoyi 10 suke karanta gurin manzo sallama, ba a ƙara musu sai sun iya, sai sun yi aiki da su, sun san ma'anarsa. Yanzu kai kamun inda sahabbai suka yi aiki da wannan ayar ko ba su yi aiki da ita ba, kai ne sarkin iyawa yanzu kai. Allah ya sa mu dace. Sheikh, to ga wani yana ta kira, kai ne na ƙarshe kawai an tashi, babu amsa, babu amsa kawai shine abu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam ya Sheikh.
To dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Ibrahim Muhammad.
Eh, Malam Ibrahim, na ganka kuwa.
Eh, ɗalibinka ne daga makaranta. Wa alaikum assalam, ina jin ka.
Na gane kamalin Ibrahim, na ga hotonka, barka da zuwa.
Yawa, ya kwana biyu, ya haƙuri da kuma mutane.
Eh wallahi alhamdulillah, sai dai na manta a wace makaranta, amma dai ina ganin hotonka na gane.
Eh, makaranta nan na
Na'am.
Yawa, ya haƙuri da mutane.
Wallahi alhamdulillah, Allah ya sa mu dace.
To makaranta da muka buɗe da muke daura da daddare na Lagos.
Okay. Allah sarki.
Katina.
Gaskiya ne.
Amin amin. Ai malam ba sai ka tsaya ka walar da kanka ba, ka gaya mashi ya tafi ya duba sifatu salatin nabi, ko me yake nema zai samu, tun daga alwala har sallar hannu. Shi ka san abin da ba hujja sai dai haƙuri, haka za a yi ta haƙuri da su. Amma gaskiya malam kana ba shi lokaci da yawa, ya kamata ka daina ba shi lokaci, akwai mutane da yawa.
To Allah ya sa mu dace. Amma a cikin sifatu salatin nabi dan uwa babu da ta alwala, ka dan samu wato iskali ko kuma wannan zancen sallah ne kawai. Allah dai ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am.
Sheikh Malam Sani Rabi'u Alkanawi, barka da hidima.
Barka da zuwa malam, wa yake buzu?
Wai da lahi buzu.
Yawwa, gaskiya ne Malam Ubaidillahi, muna jin ka to.
Gaskiya ba da yake na dan taso kasuwa yanzu na hauro na ga ana ta abin gana wannan bawan Allah, gaskiya Malam Sani Rabi'u, amma dai.
Na'am. To ga wani ya kira direct kuma ya katse ma. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, dan wadawa muke magana? Ina ganin daga wannan mun tashi.
Sunana Bilal ne.
To sanda zuwa Malam Bilal, muna jin ka.
Sannun ka ne, mun gode sosai, wallahi mun fahimci ka sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin Malam Bilal.
Na kira ne maka fatan alkhairi.
To Allah ya saka da alkhairi. Amin Malam Bilal. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana malam?
Kana magana da Ibrahim ne.
To sanna zuwa Malam Ibrahim, muna ji.
Ina call ne daga Zamala.
To sanna zuwa Malam Ibrahim.
Shi Alkanawi ne, Malam Alkanawi ko?
Eh, Alkanawi ne.
Okay. Na ji labarin ka. Last time ina fita wurin malam yake ce ka shigo.
Allah sarki, Allah sarki.
Daga Zongolin ka fahimta Malam Sanusi.
Okay. Allah sarki.
Daga Zongolin Resident Focal.
Okay, Allah sarki.
Da ina ga program ne, amma ina son call ne, amma yanzu ba na gani shi ta bari dokin buga nan ban ko na shiga shi ne call kan.
Eh, gaskiya ne fa. Allah ya samu dace.
Okay, to mun dai akwai bayani duka insha Allah mun call kan.
Okay, to ba mu Allah insha Allah, Allah ya samu dace. To dan wa akwai wani Malam Yusuf yayi kira ko Malam Yusuf kai ne na ƙarshe. Shi yasa to da haka wannan abin da yake faruwa kenan. Da haka ƙarƙari abin da nake so na tabbatar da shi a nan shine wato ya Malam Yusuf dan tsaya zan ɗan yi wani bayani sai mu wannan. Abin da nake so in tabbatar da shi shine a nan to kamar yadda muka sani bisa wato ƙawa'id na ilimi, in muka yi adalci a matsalar muka sauko ƙasa, muƙaddara a ce saɓani ne gurin furtaniya, wanda dai har muka tashi ba yanda sahabbai suka furta suka yi kaza, yawwa, to muƙaddara saɓani ne, tunda akwai irin 'yan littattafai na fiqh da suka ɗan yi ishara, to muƙaddara saɓani ne. To a ƙa'ida na kafa hujja ba a kafa hujja da mahallin niza. Haka Ibn Qudama ya faɗi a cikin Raudatun Nazir, wato littafi ne na usulul fiqh. In ka duba cikin masailul ijma, babul ijma, ya kawo masail a ƙarƙashi lokacin da wa'insu malamai suke istidlali da mahallin niza, ya kawo wannan ka'idar shine la yustadallu bi mahallin niza. Da haka to gurin furtawa ma cewa a ta yiwu a furta abu za a yi, a'a kada a furta, to muƙaddara waɗansu malaman sun ce a furta, to nan wajen shehi bai kamata ya yi istidlali da shi ba. Yawa baya wato a tattaunawa kai da kake so kai raddi, to kada ka zo gurin da ake da saɓani, wanda saɓanin bayan ijima'i ne. Wannan in muka wato sakko kenan muka yi tasahuli sosai, sai mu ce eh, tunda waɗansu malamai sun ce kamar yadda ya kawo mai ƙawa'idi, haka a cikin Ibn al-Hajj ma al-Fasi ya ambaci wannan, kuma ina ganin inda ban manta ba ma cewa furtawa bida'a ne. To mu kaddara wa'insu malaman suna ganin cewa za a iya a furta, to alal aqal ba a kafa hujja da wannan waje, shine kawai inda nake so in ci. Da haka to waɗanda suke ganin shehu ya ba da hujja har suke kabbara saboda ya ce kaza ai hujja, to ai idan za ka yi kaza ma kana cewa kaza, to wannan kaza ɗin waye ce ka ce cewa kayi niyyar bin liman, waye ce ka ce, shine ai muke ji. Yawa shine inda nan muke so nan mu ji amsa kenan. Wato dai a yanzu har muka tashi ba manzo Allah ne ya ce a ce ba, har muka tashi ba sahabbai ba ne suka ce ko suka ce a ce, kuma duk sun yi sallah. Duk ayoyin da malai yake kawo akwai dan uwa ya kawo wannan ayar. Wallahi so nake da a ce wannan ayar wato akan ta muka zauna, to da hatta ayar ita wanda ya san abin da yake baka iya zuwa gabansa kai masa istidlali da wannan ayar. Wai Allah ya ce wattabi sabila man, wannan man wato yana daga cikin alfazul umum. To wannan suna kawo shi ne a matsayin hujja wai na bin Shehu Ahmad Tijani. Ai Allah ya ce wattabi sabila man ɗinnan man anaba ilayya. Kaga man ai man arja'a amrahu ilayya. To wannan kuma wattabi sabila man anaba ilayya, wanda za a fara hangowa shine allazi anaba ila Allah, shine Rasulullah, manzan Allah. To kaga kenan hanyar manzan Allah ake cewa ka bi. Sannan kuma wattabi sabila man anaba ilayya, sahabbai ba su zo ba, me yasa ba a bi hanyoyin sahabban ba wanda su ne da garanti sun mayar da al'amarinsu zuwa ga Allah da garanti, wanda duk wani wanda zai zo a baya shakka ne, zato ne. To me yasa ba a sa sahabbai ba sai aka sa shehu?
Wattabi sabila man anaba ilayya. Wannan istidlali ne bil umumat, wanda in kaga mutum yana yin sa to a wajen da babu ɗaliban ilimi ne. Irin wayannan ayoyi kuma idan kace za ka yi ringa istidlali da su, wallahi kan batan kama sai ka iya samun hujja cikin Alkur'ani. Shi yasa wannan ba wannan ba ne abin da yasa ban biye wa shi malam muna ta yi kan wannan gaɓar ba, saboda ba shine mahallin, wato ba shine mahallin niza ba. Shi yasa mahallin niza can alal aqal kace guri ne na saɓani alal aqal. Kuma idan an yi saɓani, shin kawai za a ce tunda wani malamin fiqhu ya faɗi kawai shikenan ai aiki da shi? A'a, Allah ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in ko farudduhu ila Allah war rasuli. Allah ya ce fa in tanaza'tum, kuka yi jayayya, wannan ya ce furtawa bid'a ne, wannan ya ce wannan sunna ne a furta. To farudduhu ila Allah war rasul, sai a koma zuwa ga Allah ga manzansa. In ka ɗauko aya wattabi sabila man anaba ilai, sai mu ce to ai manzan Allah yayi aiki da ita. An tambaye na Aisha ɗabi'o'in manzan Allah, tace alqur'ani ne. To ya zaka samu aya kuma umarni ne, kuma umarnin nan mufrad ne, wattabi, kaga manzan Allah da shi ake. Hatta wannan ma aya tana da ɗan uwanta a cikin Alƙur'ani, wanda isharar da ake wa manzan Allah shine ya bi irin tauhidi na Annabi Ibrahim, kamar yadda Allah ya ce cikin wannan ayar wattabi ya salamu, ayar ta kwanta mu, akwai ayar da Allah maɗaukacin sirri, wattabi millata Ibrahim hanifa, wattabi millata Ibrahim hanifa. Kaga wannan a ka'ida na adalci kayi tafsirul Qur'an bil Qur'an. Wattabi, Allah ya ce, kaga nan ya ce wattabi sabila man anaba ilayya, wato man ɗin nan lafazi ne am, kuma wato kowa ya iya shiga ciki. Sai kuma Allah ya ce wattabi millata Ibrahim hanifa. To wannan istishhadin da suke yi tabbas suna yi a zawiyoyi, wannan su kansu shewunan su kan yi, amma a gaban ɗalibin ilimi bayan da za ka zo ka yi masa wannan akan wai abu Shehu Tijjani. Allah dai ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, ina ganin Malam Yusuf kai ne na ƙarshe, mun tashi insha Allah.
To Allah ya taimaki malam, Allah kuma ya saka ma malam da alkhairi.
Amin amin, Allah ya sa mu dace.
So farko shawara ce zan ba da, sai kuma in ɗan yi bayani ko na sakan 30 ne.
To
Inda lokaci ya taho.
To insha Allah ba matsala, muna jin ka.
A farko malam, idan wani ya hau a wannan wuri, gaskiya idan aka fahimci bai da hujja ko kuma yana yan kame-kame ne, kawai ka dinga sauke shi. Domin akwai yan uwa da yawa da ke da son su shigo su ba da gudunmuwarsu a cikin wannan abu. So kaga wannan bawan Allah, mu abin da ya ƙara fahimtar da mu munin ɗariƙanci da maƙalƙale ma wani malami ko wani shehi guda ɗaya wanda har zai iya raba ka da abin da ya tabbata ga sunnar Annabi. Ga kowa ya san irin abin da wannan bawan Allah ya yi, abu ne wanda ke fito wallahi ya fahimci gaskiya ba ni a fahimta ta. A'a, dan me za a ce nashi din ya gaza? Shine matsalar kawai a karmakallahu. To sannan kuma abu na biyu da nake son in ce shine hamdala zami ma Allah tunda sako na isa. Ina gani wannan shine karatu na huɗu da na ji daga bakin manya-manyan malamansu, kuma raddi ne ake yi ga irin to dan dai ba a cewa a kama suna saboda kila gazawa ce ko ana ganin an yi abun kunya. To kuma wannan shi duk lokacin da ka samu irin wannan nasarar sai kai godiya ga Allah, sai kai hamdala. Malam, karatu na kaiwa inda ake sanya kai, kuma da Allah ka a ja baya. Wannan linzamin na doki a ƙara sakinsa domin insha Allah sai gaskiya ta yi halinta.
Insha Allah. Allah tabbatar da ita.
A cikin wannan abu. So duk bayanin dama da zan gabatar Akan ayar da ya kawo da abubuwa na da malam ka gabatar da su, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya samu dace.
Allah ya sa mu cikin mizanil hasanat na baki ɗaya. Allah ya sa kuma wannan abin dan Ubangiji muke, kuma Allah ya ƙara nuna mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta.
Amin, amin.
Ya ƙara nuna mu ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Malam, dare yayi, ya kamata mu baka ka je ka huta.
Ba matsala.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin, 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 amin. Malam Yusuf, akwai wani wanda yake kira ya yi haƙuri saboda mun jima muna yi. Allah ya sa mu dace, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce, Allah ka ba mu ikon bunta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ce, Allah ka ba mu ikon guje mata. Kuma kamar yadda kuka gani, mun gabatar da karatu tare da addu'a ga Shehu. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ka nuna masa gaskiya, Allah ka ba shi ikon aiki da ita. To Allah ya sa ya koma zuwa ga Allah, Allah yana mai yadda da shi. Wanda a ƙa'ida tattaunawa akan abin da mutum ya faɗi ne, ba akan shakhsiyarsa ba. Shi yasa amma addini ne muna yi, muna bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda in dai har waɗanda ba mu zamani da su ba za su tattauna abubuwa, sa'an nan mu zo muna raddi a kai muna wannan, to kaga ai dan mu mun tattauna kan wanda muka yi zamani da su, wanda mun gansu da wannan idan. Akwai waɗanda sun rasu ba mu riske su ba. Za ka ga kuma waɗansu daga cikin 'yan ɗariƙu sukan zo su tattauna akan wannan ƙadiyya tare da shigo da wani abu na cin mutunci ma na rashin tarbiyya. Haka kamar za ka ji akwai waɗanda suna ko da Bin Baz ya zo za mu tattauna da shi, ai ba ko da Faisal ɗin ne ya zo ka kawo wannan duk alfaz ne na waɗanda ba su da tarbiyya. To mu gode wa Allah da ummu muka zo tattaunawa bisa akan manyan maluma, ba ma irin wannan rashin tarbiyyar. Mu gode Allah, kuma kada mu sake mu tsinci kanmu irin wa'annan, wato saboda wannan akwai nau'i wato na kaskantar da abin da Allah ya ce a ɗaukaka. To idan mutum yake yana da shekaru, to ko da a ce akwai saɓani na fahimta, to tabbas ka kula da irin alfaz da za ka ringa amfani da shi gare shi, ba don komai ba saboda kada ka zamanto mara tarbiyya. Allah ka tsare mu daga aikata wannan. Allah kuma ya ƙara wa Sheikh Ɗahir Bauchi lafiya da nisan kwana masu albarka. Wannan shine abin da zan ce. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.